A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa ajma'in. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko shakka babu, yana da kyau al'ummar musulmi idan suka fuskanci dukkan wasu matsaloli da suke damun su, su rinƙa yin nasiha a junansu. Babban musibar da take damun al'umma a yau babu fiye da yaran nan wanda suke bin titina da kwararo da lunguna da cikin adaidaita sahu, suna barazana ga al'umma, suna ƙwace musu wayoyi. Ƙwacen waya ɗin nan yanzu ya zama ruwan dare, da rana da yamma da daddare, a cikin adaidaita sahu, a cikin layi, kana motarka ka je kaza, a cire wuƙa amma barazana, wani a daɓa mishi wuƙa, wani a kashe shi. Ko shakka babu, a 'yan kwanakin nan mun samu labarin mutuwan mutane da yawa garin ƙwacen waya a ɗauki rai. Yaran nan da suke yi ba daga sama suka faɗo ba, suna da iyaye, kuma iyayensu suna kallo, ba su ba su kyakkyawar tarbiyya ba. Al'ummar gari ta zira musu ido. Wannan mummunan abu ba zai fitar mana da ɗa mai ido ba. Don haka ni shawarwarin da nake ban, na farko iyaye su san amanar da take kansu na 'ya'yansu. Su yaran su sani cewa yanzu ka fara rayuwa, duk abin da za ka samu ta haram rayuwarka ba za ta yi albarka ba. Sannan su kuma waɗanda suke jama'a gari, su ma suna da kyakkyawan gudunmuwar da za su bayar. Ko shakka babu, ba gudu za mu yi ba, da yaran nan sun taso suna irin waɗannan, ya kamata mu fito mu tunkare su. Sannan kuma duk da yake mu a nan garin Kano inda nake, matsalar ta samu ta yi sauƙi ƙwarai da gaske sakamakon tashi tsaye da hukumomin tsaron mu suka yi. Tunda sun tashi tsaye ƙwarai, suna bin waɗanda suke yi a daidaita sahu da yaran da suke hawa kan titi da yaran da suke wannan abubuwa. Kuma abun da suke faɗa mana, da yawa daga cikin baƙi ne suke shigowa aksari wanda suke yi, duk da yake akwai 'yan gidan ma, to amma da izinin Allah sun tashi tsaye. Sannan kuma a cikin unguwanni an kafa ƙungiyoyi don an zaburar da al'umma akan huɗubobi da malamai suke yi. Duk unguwa sun kafa kwamitocin samari wanda suka tashi suka daƙile irin waɗannan ababe, wanda a yanzu ana ta kama su ga sanan barkatai. Duk wanda ya ma ɗauki wannan ita ce sana'a, to insha Allahu ba zai tsira ba, matuƙar iyaye suka sa ido, hukuma ta ci gaba da dagewa yadda take dagewar ɗin, sannan ƙungiyoyi da jama'ar gari suka kafa ƙungiyoyi na matasa wajen yaƙar waɗannan da suke yi wannan mummunan al'ada. Allah Maɗaukakin sarki ka kiyashe mu, ka tsare mu, ka tsare zuriyar mu, ka raba nagari da mugu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.